سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام.
Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah shi masa kuma da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul A'raf, mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 116. A yau muna 3 ga watan Muharram, tam sabon shekara. Allah ya gwada mana baɗewar haka. Muna 3 ga watan Muharram 1448, wanda ya daidai da 18 ga watan 6, 2026. Muna zama na 187 a wannan sura, zama na 16. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 117. Allah ya ce:
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ba mu labarin kissa Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna la'anatullahi alaihi mutawatira, sanda Fir'auna Annabi Musa ya kai mai da'awa zuwa ga bauta ma Allah. Fir'auna ya yi muhawala, ya kira 'yan dabu, 'yan sihiri don a rusa da'awar Annabi Musa alaihi salam. Kuma an taru a ranar taro, dukkan wani masanin sihiri an zo da shiya. A karatu mai inda muka aje, 'yan sihiri sun zo da sihiri kuma sun kada. Allah ya ce sun zo da sihiri mai girma. To Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ke wahayi ga Annabi Musa alaihi salam, kada dukkan abin da suke tare da shi kada ya damu, kada ya tada hankalinsa. Allah ya ce: wa auhaina ila Musa, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam, an alqi asaka, wannan sandar da aga hannunka ka jefa ta. Fa alqaha, sai ko Annabi Musa ya jefa ta kamar yadda Allah ya ba umarni. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai ga mace ta kowa macijiya tana tahiya da gaggawa. Sanda da aga hannu ta kuma maciji, ba zamanta maciji ya tada hankalin 'yan sihiri ba.
Wa talqafu jami'a ma ya'kufun, kuma ta haɗe dukkan abin da suke ƙarya akai, duk dubaransu da tsummansu da ƙaryarsu da shirmansu, sanda ta canye su gaba ɗaya, ta lashe, kuma ta koma sanda, ba inda ciki ya kumbura, kuma ba a ga inda ta yi amansu ba.
Allahu akbar.
An ya kasubuna abin da suke ƙarya akai bihi akai ne, wa ya'muna, suna ɗauke hankalin mutane. Allah ya ce wa waqa al yanzu gaskiya ta bayyana, ai ta bayyana, wa zahara, gaskiya ta bayyana ta ga fili. Yanzu ba kekeke, an gano sihiri, an gano abin da al-mu'jiza. Sihiri ƙarya ne, dubaru ne, shirme ne, harka ta shaɗannu ta aljannu.
Na'am.
Mai ita kafiri ne, bai da riba duniya, bai da riba lahira. Sihiri, mu'jiza kayan Allah ne. Allah ke ba annabin Allah don tabbatar da annabi ne, shiga gari al'umma da shiya. Amma sihiri kana iya yi wani shi wanda hinaka. Amma mu'jiza babu fauka gare ta a lokacinta, kwataho mai iyawa ba a yi gaba gare ta ba, kamar ta ma ba a yi. Amma ita ko sihiri, abin nan sihiri, kana yin naka, wani shi wanda shi. Wasu alanna fi zalika jam'u, yanzu ba a yi cikin ɗaki ba, an tara mutane, yanzu gari ya ɓarki, kowa ya san me ya faru. Yanzu taron al'umma, kowa yana da masaniya me ya faru. An haɗu da Annabi Musa da 'yan sihiri, 'yan sihiri kuma abin suka kaɗa ya rushe. Wa baɗala ma kanu ya amalu, aikin Fir'auna da 'yan sihiri duka ya ɓaci. Duk kwanukan da aka ɗauka ana tattaunawa da shishiryawa yaya za a yi a rusa da'awar Annabi Musa, Allah ya rusa da cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya ce fa galibu hunalika, nan wurin Allah ya rinjayar da masu imani. Fi zalikal maqama, wannan tsayuwar Allah ya rinjayar da masu imani. Allah ka rinjayar su imani kowane lokaci, kowane lokaci. Allah, muna buƙatar taimakonka. Halin da muke ciki a yau, masu imani na buƙatar taimako Allah da gare ka. Muna da buƙata ga taimako Allah gare ka tsakaninmu da magan shugabanni. Muna da buƙatar taimakonka ya Allah da mu da azzalumin dawa waɗanda an ka ɗarin mamagin di suna kashe mu babu gaira babu dalili, kuma da kashi na ƙasƙanci da walaƙanci da karɓar dukiya. An talauta mu, an naƙasa mu, an karya mu, an rusa mu, an raunana mu, kuma an ƙi bara mu zauna lahiya, kuma an taida dukiyar mu. Allah kai amma ga ishin mu, Allah ka ishe mu, ka kawo mana gudunmuwa da agaji gare ka. Allah ce aka rinjayi arna a wannan zama, wanqalibu sagirin, dukkan kahiri ya koma cikin kaskanci, ai haƙirin, suna kaskanci. Abinda aka tsammani yau za a turmuje Musa a gama da shiya, a walakanta jama'a ta da shiya, to yau bata faru ba. Kada im halal badilahu, Allah ya rushe barnarsu. Wata lasha sihirahum, an wace sihirinsu ya zan banza. Walam yahsul lahum maqsudu, manufarsa zace nasara ba ta samu ba. Allazi zannu husulahu, wa suke tsammanin samu, tunda suna tsammanin samu nasara, suka ce in an samu nasara me za a ba su, da mi za a yi da su, ana yi da su, aka ce da su za a yi, har ma na kusa ne. To me za yau bai samu ba. Wa hada min tabayyana lahu al-haqqul azim annahu sinfun wa sihrun. Mafi girman abin da bai gaskiya ta bayyana gaskiya ta bai girma, duk inda ka gaskiya ta rusa, to ko ba sihiri na ba, wani nau'i na sihiri ko kuma sihiri kafirci ne da sharri da barna, da su ne gaskiya ka faɗa. Gaskiya ba ta faɗa da gaskiya, gaskiya ba ta kora alheri. Dukkan abin da Ƙur'ani ya kora to ba alheri ba ne, ba gaskiya ba ne. Duk abin da Ƙur'ani ka faɗa da shiya ba alheri ba ne, ba gaskiya ba ne. Ko ra'ayinka da tunaninka na gwada ma alheri na, ƙarya ne. Ba abin da alheri sai abin da Ubangiji ya tsara al'umma a kai ne. Kishiyar tsarin Allah halaka ne. Allah ya kare mu. Allazina ya'rifuna min anwa'i sihiri, wa'anda suka san nau'ukan sihiri, wa juz'iyatihi, da bangarorukan sa, yau ga su an haɗu an walakanta. Ma la ya'rifu ghayrahum, sun san sihiri yadda wani su sani ba. Wa arafu anna hadhihi al-aya azima min ayati llahi, Da ganin wannan sai yan su gane wannan aya mai girma ta wuce dubarar ɗan adam, aya Allah ta.
Wuce sihiri.
Musa ba aikin shi ba ne, dan sun zo da abin da hankali bai iya kore shi ga nasu sihiri. La yudanu li ahadin biha, ba wanda ka iya kusanta ga irin wannan aiki, ko kusa baya faɗa da wannan aiki, dan ba aikin Musa ba ne, aikin wane? Aikin Allah ne. Allah sai ya ce:
وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم؟ إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها، فسوف تعلمون.
'Yan sihiri sun ganin jayi kai tsaye suka ba da wuya, ba jayayya, suka faɗi suka bi Allah. Allah ya ce wa ulqiyas saharatu sajidin, dukkan wa'annan manyan 'yan sihiri suka faɗi suna sujada ga Allah, sun tabbata wannan aiki na Musa ba nashi ba ne. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da Allah ubangijin talikai. Yamkin shubha ta ɗauki wani ko Fir'auna da shi ake in suka yi tamyizi. Rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Musa da Haruna, ubangijin suka wa bauta. Mun yarda da cewa Allah ne kuma shi aiko Annabi Musa alaihi salam, kuma mun yarda abin da suke da kai ne aka gaskiya ne. Wa saddaqana bima ba'atha bihi Musa, mun yarda mun gasganta da annabi an aiko Musa da shiya min ayatil bayyinat, na ayoyin Allah bayyananu. Qala fir'aun, sai da ta faɗi fir'auna da gaggawa yaji an ɗauke malaman waɗanda aka kuri da suwa, mabiya yanzu na faɗawa. Idan manya sun bi, kaga ƙana masu ɗabi tun da suna haƙuri da su. Sai fir'auna ya ƙoƙarin siyasa, kasan ɗan siyasa ɗan yaudara na kullum yana kau da kai ga mutane kasu gane gaskiya, yaudara da cutar da aka a gane ta, saboda in aka gane wallahi ƙarfi ta ƙare. Sai ka ga wani ɗan siyasa kuka ya kwashe mutane, shi kuka na dan kuyi kuka, shina kuka, in ya gama kuka ya sha hawaye ne, kuka ɗauki ruga kuka saka mai ya koma mutum, shi na shiga ofis kuka za shi muku, ku za ku yi kuka. Allah ka hishe mu. Qala fir'aunu, sai fir'auna ce mutamahidan lahum, yana mai magana shi fida magana akan wannan alal imani akan iman su. A amantum bihi, ya za ku imani da shi ya qabla an azana lakum, gahi in ba ku izini, zamana oga babba, bai kamata ku faɗi kalmar imani ba sai kun nemi izini gare ni. Ka ji hauka, yanzu imani da Allah aka cewa sai an nemi shawara wani, bai gane haƙƙin Allah wa da nashi, saboda kuma ko ya gane yana son kar al'umma su gane shiga imani ashe ko ana yi sai da shiya. Kana habisun hakiman, wani mai shugabanci na ƙazantacce, mustabdilan alal adiyani wa aqwal, yana ƙoƙarin caccanza addini da maganganunsa. A ta ƙarara indahum ma indahum, abin da ya faru gaban al'umma garai kuma gaban su ya faru, ba kowa ba labari, sun ga abin da ya faru. Da fir'auna Allah ne, da zai kira waɗansu su kare shi, su taimaka mai aiki, tunda na akwai kasawa. Da fir'auna wani abu ne, da zai tsayawa shi bari har a kai ƙarshe a gane babu nasara. Ai da an fara gane cewa babu nasara, kai ko zaman ba a yi. Anna qawluhu huwa al-muta', sai yake ɗauka hankalin mutane, magana ta ita abun wada'a, wa amruhu nafizun fihi, umarni ne shi aka zartuwa ga kowa. Wala khuruj li ahadin min qawlihi wa hukmihi, ba wanda ya sace ta ƙarƙashin ikon magana ce ko hukuncinsa. Wa bi hadhihi hala Tan haɗa umamu da wannan sai ke ɗauke hankalin al'umma da jaye hankalinsu. Wa tada'afa uquluhum, yake raunar da hankalinsu, wan nufusu ha, da zartar da su ga abin da yake so. Wa ta'jaza an muda'afati an huquqiha, don su kasa tunkuɗewa ga abin da haƙoƙin gaskiya. Wali haza qala Allah ta'ala, sai ya ce fastakhaffa qaumahu wa ata'uhu, sai ɗauki hankalin jama'a ta yana ganin ba su gane ba, ta kwalle na ƙauyawa ne. Shi da ma mugun shugaba bai son a ilimi, bai son a gane, bai son a gane wa'azi.
Na'am.
Da mugun malami da mugun shugaba, to bai son al'umma su gane. In malami ba na Allah ba ne, ko ka to kana ga cike da Allah, ai ka samu na sallah, ba wani ba kai halal ka samu na sallah. Saboda in kai nisa ka karanci karatu da yawa, to za ka zama mai matsala, sai ya yana gano gaskiyar da ka ɓoye. Ya ce malam ka ce wuri kaza aya guda ta ce kaga asiri har ɓoyewa. Shi ko bai son a gane, shi ɗaya ya sani kuma bai son bai faɗa ma kowa ita. Duk mugun malami mara gaskiya ka yake. Yasa za ka zauna mugun malami ka shekara 5 gida nai, yana yadda ka halarci ƙur'ani, amma bai yadda ka san sirrin ƙur'ani. Ka yi hadda ƙur'ani ka zan alarama, don kullum ka zan yi mai jan ƙur'ani, akwai mai jan ƙur'ani. Amma ka yi karatun littattafai waɗanda ke baka sirrin sanin ƙur'anin da abin da ke cikin ƙur'ani, bai yadda. Sai dai ka zauna shekara ka 37 kana gida nai, a ahida gabanka, ya girma gabanka, ya koma malami gobe gabanka. Shi malami na kana har yanzu ɗalibin uba ne. In ba cin amana ba, wani ƙwaƙwalwa ga ɗane da baka da ita. Ya ɗane cikin shekara 35 da aka fata ya zama malami, kai shekara 37 kai ba kai ka tuba. Allah ya sa mu gane. Sai ya ɗauki hankalin jama'a ta yi, saboda shi da ma duk mugu bai son a gane. Fa qala huna a amantum bihi, ya za ku imani shi qabla an azina lakum, fa hazihi su'il adabi minkum, wannan rashin da'a na gare ku, wata jara'u alayya, kuma kun gwada mun kun isa kun yi mun tsauran kai. Yaya tun ba ku tambaye ni ba, ni da a kowa kuka yi imani? Summa mawaha ala qaumihi, sai ɗauki hankalin mutane ne, yana son ruye musu kasu gane gaskiyar ta bayyana. Qala ce inna hadha la makarun makartumu fil madinati, kuma wannan ba wani abu ne ba kawai illa makirci ne aka kulla tsakanin Musa da wannan 'yan sihiri. Wa ya kawo 'yan sihiri? Wa ya tsamo su? To yaya an kai Musa kuma ya kulla dubara da suwa? To mugun ɗan siyasa da ka faɗi gaskiya da ka riƙa ce kawai adawa ta haka da shiya ba ka son ka faɗi gaskiyar, amma bai son a gane, kar a ce ya kasa. Kaga yanzu yana son ɗauki hankalin al'umma, sai ce wayar makirci ne aka ƙulla tsakanin Musa da 'yan sihiri. Musa bai san 'yan sihiri ba, ba shi kai 'yan sihiri ba. Har zaman alƙawali an yi tsakanin Fir'auna da 'yan sihiri, ba a yi da Musa da shi ba. Allah ya sa mu gane. Menene hikimar da yasa suka haɗa kai da Musa da waɗannan 'yan sihiri? Litukhruju minha ahlaha, dan su fitar da ma'abuta garin ga da garin su, a fici 'yan gari da garin su. Ana son a gwada muna sai an kore mu. Ai inna Musa kabirukum, Musa shine babban ku, allazi allamakum sihra, wanda ya koya muku wannan ilimi na sihiri. Wato wada'atuhum antum, sai ku rijejeniya kuka haɗa kanku da shi, wa huwa da shiya, ala anna taglibu lahu, shi ƙoƙarin hirinjaye ku, wa yazharu, sai gaskiya ta bayyana, fatabu, sai shi abin shi. Sun mai tabi ukumun nasu, sai mutane su bi ku, kowa gari ya wace hibar mu, aw jamhurun, ko mafi yawan al'umma su bi ku su bar mu. Fa takhruju minha ahlaha, sai ku ce mutanen gari da garin su. Wa hadha kadhab ne ya'lamu huwa wa man sabaraha ahwalahu. Wannan wata ƙarya ce Fir'auna kan lemawa da ya ɗauki hankalin al'umma. Duk na wurin Wanda ada sirrin zaman da abin da ke ciki da yadda aka gayyaci al'umma, ya san Fir'auna babu abin da ya faɗi na gaskiya. Anna Musa alaihi salatu wassalamu lam yajtami bi ahadin minhum, Musa bai taɓa haɗuwa da kowa daga cikin wannan mutane ba. Wa annahum jama'u ala nazar Fir'auna, kuma wayannan mutane sun taru ne tare da binciken Fir'auna wa rasulahu, da manzannin Fir'auna da ya tura gari gari a tato mai a ƙwararrun 'yan sihiri. Wa anna ma ja'a bihi Musa ayatul ilahiyya, lallai gaskiyar magana abin da Musa zo shine aya ta Ubangiji. Wa anna sihirata, 'yan sihiri, qad bazzalu juhuduhum, sun ba da nasu ƙarfin gudunmuwa fi mubalagati Musa, su ga sun rinjaye Musa, tunda sun ji an ce mulki ma da su za a yi, hatta ajazu, amma ina, abin ya kasa, suka kasa. Wa tabayyana lahum alhaqa, don haka gaskiya ta bayyana gare su, fattabi'uhu, suka bi gaskiya. Summa tawa'adahum Fir'auna bi qawli, sai Fir'auna yake musu kace yana cewa fa sawfa ta'lamuna, wallahi ni ko tunda kun kai min haka sai kun gane ko awwa anni awwa ma ahalla bikum, abin da zai sauka gare ku min al-uqubati, na uquba, ba zan ƙyale ku ba ku tai gaban za, lallai sai kun san kun taba mu. Me suka ce?
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Fir'auna ya ɗauki mataki na ƙace ga halakar da wa'annan 'yan sihiri tunda sun yi imani. Amma 'yan sihiri sun yi abin da ya kamata duk mai imani shi da gaggawa suka kuma ma Allah, kuma suka roƙi taimakon Allah da kihe su daga dagansu akan gaskiya har rayuwarsu ta ƙare akan musulunci. Duk azaba da za a yi musu, Allah ya ba su jure haƙuri akan ta. Allah ka ba mu haƙuri akan imanin da kai da addininka. Me ya Fir'auna ya ce? La uqaddi anna aydiyakum, zan yanke hannayenku, hannun dama, wa arjulakum, da hannayenku, min khilafin, in yanke hannun dama ga hagu. Za'amal khabithu annahum mufsiduna fil ard, wai wannan mummuna shi ya ce waɗanga mutane barna suka zo a cikin ƙasa, shi ka ƙoƙarin ya halaka su sun da su an ɓannata. Wa yasna'u bihim ma yasna'u mufsidin, yana zai aikatawa gare su abin da mabarnata aka aikatawa. Babban ɓarawo dan fashi aka irin wannan hukunci, a yankan mai hannu na dama da haƙa hagu. Yanzu waɗannan bayan Allah da suka zo gaskiya suka ga suka imani, su zuya wannan hukunci min taqli'i aidi wa arjuli, na yanke hannaye da ƙawahu, min khilafin saɓani, al yadu da yumna wa rajulu yusla, a yanke hannun dama da ƙawa hagu. Bayan an yanke, summa la usallibannakum, zan tsire ku, juz'in nakhl, in dalme ku tunan dabino, litahtazu bi za'amihi, don ya zamo abin nula ga zuriyawarsa dukan ku ajma'in bala kuwa. La af'alu hadha fi'lu bi ahadin dun al ahad, ba zan aikata wannan aiki ba ga wani in bar wani, kowa zan wa haka. Bal kullukum satazuquna hadha al azab, dukkanin ku za ku daddada wannan azaba. Qala as-saharatu, yan sihiri suka ce, alladhina amanu, suka yi imani, sai suka ce li Fir'aun hina tahaddadahum, yayin da Fir'auna ka ba tsoro dan su yi ridda, sai suka ga da masu ƙarfin imani in ya shiga cikin mutum bai tsoron mutuwa. In ka ji imani ana tsoron mutuwa, to imani ba na gaskiya na ba. Yasa kuma ko imani da adda ƙarfi, sabon imani. Yanzu bari in baka misali, Shekaran jiya, shekara 30 da wani abu zuwa 40 da suka wuce, ana rigima da mu akan Izala. Billahi lazi in ka ce ba abu sa jin haka, jin muka jiki da tsama. Babu ganin girman sarki, ba mu ganin girman kowa, wallahi sai mun yi abin nan. In mutuwa za a yi a Jega, aka yi rigima akan masallaci, aka ce an rufe masallaci da za ana abin da aka naɗa liman 10. Liman 10 aka naɗa, in an kashe wannan ga wannan, in an kashe wannan ga wannan, sai an kashe su 10 abu a jima'a, amma Allah sai a jima'a ga yanzu ha duk mun sha manja. Za a je ka ji ana cewa ka ku ɗauko mana hitina a saboda imani ya fara tsatsa.
Liman 10.
Liman 10 wallahi an kaɗa. Muna iya iyakan mu kabbara da kuwa. Eh, yanzu liman guda na kaɗa ko kuma shi na nan har yanzu, Malam Bashir, Malam Dadda, eh, Malam Bashir, Malam aka Malam to eh Malam Bashir shine an kaɗa da shi a liman kuwa su sannan da shi su Malam Dauda da waye da waye, liman 10 zama guda an kaɗa su. In an kashe wannan ga wannan, in an kashe wannan ga wannan, in an kashe wannan har 10. Mun ko muna riya kan mu ce Allahu akbar. Amma yanzu zai ga ana cewa jama'a, tunda an ka ce ba an yi, ku bari a zauna lahiya. Kai sannan magana muka zauna lahiya, wallahi sai an yi. To in ƙarfin imani ya shiga, sabon imani ba ka bai jin has. Da haka suka ce ai wagga magana ta kafar ana kama kana. Mu abin da muka ce inna ila rabbina lamunqalib, mun kuma ga Allah. Fala nubali bi uqubatika, ba mu damuwa duk musibar za ka yi mana uquba. Fallahu khairun wa abqa, Allah shine mafi alheri ne wa zaje. Faqadi ma anta qadi, duk barnar da kai gare mu ka je kai, kar ka fasa.
Sun bushe
Don haka magana imani babu magana ja da baya. In mun dan a babu tsoro mu dawo, to yanzu mun ka fara. Wa ma tanqimu minna, kuma ba dalili mu na uquba cewa wai an haɗa kaina da mu da Musa, wannan ba gaskiya ba ne. Fala ta'aibu minna, ba wani aibi namu ala in kalika alaina, ga yi mana uquba, wa tawa'iduka alaina, da masibu za ka yi mana, baka da dalili, babu wani dalili a gare ka. Kawai falaysa lana dhanb, ka sani ba mu da wani zunubi da mun kai, illa an amana bi ayati rabbina, kawai mun ga abin da ya ƙarfi mu, mun imani da ayoyin Allah, mun gane wannan manzon Allah na ba maganar sihiri na ba.
Na'am.
Lamma ja'atna, mun yarda da ayoyin Allah suka zo muna. Wa in kana hadha dhanban yu'abu alaihi, in wannan aibi ne muke abun aibanta akai ne, fa yastahiqu sahibuhu al-uquba, kuma mai shi ya saci uquba, fa huwa zambu to shi Allahim. In wanda Allah ya hito shine Allahim, amma magana haɗin kai kowa ya ba shi. Summa da'aw Allah, sai suka roki Allah an yusibahum wa yasbirahum, Allah ya ke daga dukkan su ya ba su hankuri. Fa qalu, suka ce rabbana afrigh alaina sabran, ya Allah muna roƙonka ka zubo mana wani irin hankuri azima mai girma, kama ya dullu alaihi tankir, kamar yadda tankidi ke nuna, domin an ce sabran ba a ce asabru ba.
Na'am.
In an ce sabru an sami kaidi, hankurin shina da adadin yawa da ƙarfi, sai an ka ce a ba mu hankuri sabaran wanda bai da iyaka. Li'anna hadhihi yuthabbitu al-fawaid, don wannan yana tabbatar abin da fa'ida ta yi. Wa yadma inna mu'minu ala imanihi, ka ba mu imanin da ka natsar da mai imani ga imaninsa, in ana yankan nama mu tsoka tsoka ba ya sa mu ga illa. Wa yazilu anhu inzijaj, ka gusura mana duk wani makarkata da jin tsoro kasir mai yawa, ko bi ka hankali ka tashi. Wa tawaffana musulmi, ya Allah duk yadda rinci mu ya kare, ka karɓi mu aka ma wannan addini na musulunci. Mun qadina li amrika, muna masu yi kauya ga al'amarinka, muttabi'ina li rasulika, muna biyar manzonka. Fa zahiru annahu awqa'a bihim, magana zahiri Fir'auna ya zartar da manufatai mata wa'adahum alaihi, alƙawalin da ya akan su. Wa anna Allah ta'ala thabbatahum alal imani, su ko Allah ya kai daga dukkan su suka roƙa akan imani. Wa haza wa fir'auna wa mala'u, wannan fir'auna jama'a tai wa amatu da almatu muttabi'una lil mala'i, sun bi manyan mutane.
Wastakbaru, suka yi girman kai, an ayatin lahi, daga ayoyin Allah, wajahadu biha, suka yi jayayya ta zulman wa uluwan, akan zalunci da jin kai. Wa qalu li fir'aun muhaqib Musa, da suka ce ma Fir'auna, suna ƙoƙarin yayi ƙoƙarin afka Musa a kare da matsala, ba shine a jagora ba. To ai ba waɗanda dai adda matsala ba, a kare da jagorin. Za'imi ne, suna raya cewa annama ja'a bihi batilun wa fasadun, Musa ya zo mana da barna da tashin hankali. Ka san duk gaskiya ga mara gaskiya ga take muna da lallahi alaikum tashin hankali, saboda mi bai son a gane gaskiya. Sai na zo da dan cibbu, sai ya zo inda yake ce wane ina ɗinki ta da ka mai hira, ce wane ce in to Allah abu guda ne ka san ku kowa Allah ku bar wa'azi ku bar jahilan ga wanda mu suka so ba su son ta mu suka ji ba su, amma kuna son kuna su gane, in sun gane abincin mai ƙare wallahi. Ku bar mu mun buge su, ku bari mu ci amanar su, ba Allah suka so ba, mu sun ka sani, ku bari mu aza su gare mu ci abincin mu. Ko ba ku ci kuma wannan mana ci. Kuna wa'azi kuna ta ba a zuwa inda boka, to in an ba zuwa inda boka da yan sihiri, to mun za mu ci gobe. Wallahi da kai ne ka magana har ya ce ku wa'azi, wallahi dan kuna da kun yi tsammani inda Allah, mu wallahi mun san ma da rabo inda Allah. Allah haka wallahi da baki da ya ƙirga gaba na, wai wallahi shi ya saboda rabo inda Allah. Nace to za ka gane tunda gaya ta haka Allah ka san abin da ke ba da kware na ba. Amma kuma ai inda jahilai bai ka cewa su an da gaskiya, waɗancan batattu na ku kale su, an hana taimako, an hana neman taimako, ai ko suna neman taimako. Ka san an je wurin sihiri wani gari ko zaune, aka ce mai a kashe Haruna, aka halba, aka halba, aka kira, aka kira, aka ce ba a gani ne, sai aka ce to sai an ka ce wanda ya jagoranci tahiyar, aka ce ka gane ce wallahi ba Allah ku bar shi bai halbuwa. Wai mai asana ce sun ka ce wallahi mai wa'azi na mallami na, wallahi tallahi shirye yake da gaskiya riƙa Allah. Ya ce amma ku bari in kire ku. Aka kire wanga, an ka ce ka gane ce da hala ka mutu. Ya ce in kire wani, ce ka gani, ya ce ka mutu. Ya ce ka gane, ya ce ka mutu. Ya suka da suka ce wallahi ƙarya suka ko su ba banza suka ba shi. Wai ko ni ba banza nake, in ba banza nake ba, ko wanda nake ba banza ba kamar riƙe Allah. Ai kai banza, kai da ka riƙe banza. Allah ya sauka. Akwai su da yawa. Allah ka shaida mu. Allah ya ce:
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana maganganun Fir'auna da jama'a tai. Fir'auna daga cikin buƙatar Annabi Musa zuwa gare abu biyu ne. Na farko, buƙata ta farko, bautar Allah, ya yadda ba Allah ba ne a kan bautar Allah, a imani da Allah. Buƙata ta biyu, Bani Isra'ila da ya bautar, ya walakanta su, ya mai da su bayu, yana yi musu kisan gilla, a daina, a sake su su samu incin kansu. To buƙata ta farko ba ta samuwa, ita ce imani. Domin ma suka yi imani da su an kashe, akwai magana imani. Buƙata ta biyu ta Musa ita ce sakin Bani Isra'ila. Don haka mutane ne suka nemi Fir'auna, suka nemi mutane suka nemi yanzu yaya zai bari Musa ya ga ci gaba da wannan da'awa tashi? Ci a ai za mu rushe dukkan bukatunsa, tunda ba magana imani. Waɗannan 'ya'yan uwa nasa da ya kasan a saka, ba magana saki ba ne, da an dakatar da kashi, to za mu maimaita wannan kashi ɗin. Qala al mala'u, waɗannan manyan gari, 'yan shawara, 'yan majalisa suka ce: atadharu Musa wa qaumahu, yanzu haka zaka bari Musa da jama'a tai, li yafsudu fil ard, zan su banna a cikin ƙasa? Kasan mu ga mutane da suka zama masu iko, yanzu ku ƙara mutanen ga su ɓata gari, suna ta wa'azi, kuna kallon su. Ka san nan turayen wai wani hada kuka ga wata rayuwa an ƙyale shi. Kai ga wanda ce mu annabi hankaka da raƙumi la'anatullahi alaihi ma baka ce masa komi ba, Wai Triumph da ya faɗi kalma ɗaya kuma ya kawo nasi, maganganun malamai sai a ƙirga, wai shi za ka hauka. Amma wannan da ya ce mu annabi raƙumi, ka misalta da annabi dabba, no science idiot. Wai shi za ka yi, wai baka yi kuka ba, kuma baka taɓa magana kan shi ba, kuma da ayi magana sai kawar kanka. Allah ka shirya da mu. Yanzu haka za ka bar Musa jama'a tai su ci gaba da barna cikin ƙasa, bidda'awati ila Allah, su kama kiran Allah, wa ila makarimul akhlaq, suna kira ga kyakkyawan ɗabi'u, wa mahasin a'mal, da ayyuka na ƙwarai, allati hiya salahul ard, wanda in sun samu shine kyauto ƙasa. Wa ma hum alaihi huwa al-fasadu, wai abin suka kai da shine banna. Walakin adh-dhalimin la yabaluna bima yaquluna. Kai dan ta'adda azzalimi mara imani wanda shirka ta wa gyambo a cikin ciki, bai kula me ka faɗa, bai kallon abin da yake cikinsa na barna da sharri. Akwai sharrin da ya kai ka jingina Allah da kama kawa Allah kama da misali kawa Allah. Yanzu ga wani a cikin Kano ya faɗa, ya ce ga Allah nan, ga annabi nan, ga waye nan, kowa ya gani, ba kai magana ba. Akwai wanda ya ce gausi Allah na koshi, cikin Kano aka faɗi ga magana, baka ce aka sai ba. Batanci ga Allah da annabi ba wanda ba a yi ba. Wani dunkululu ƙato mara imani mara kama ka kamantawa da annabi. Duk Kano an yi su ba guda ba, amma tun da naka ne bai komi ba. Amma sai suka sa cewa eh mun gane su ƴan idana su ƴan uwan suka shigan ma su kowa yin lahi cikin su gane. Dan Allah, dan Allah, kowa ka bibiya social media kalla, in ma akwai rashin natsuwa, mun yi kowa rashin natsuwa. Duk malamin sunna da yayi kuskure ko kusum a harshe na, wallahi kayin ya ayyana raddin da zai sha ga ahlus sunna bai samu na ga yan dariƙa. Su ko kalla da kaso gani, mutum na ƙarya ana ji ne. Kai ji ga wannan mai hular ɗan WhatsApp Kaduna Mansur, ƙarya da yake lemawa, ya yi mahalki annabi ya shigo gida ne, annabi ɗin yana zaune, wai annabi ya shigo cikin karatu, Wai yana ganin annabi, sai annabi ya laɓe, sai ya ga annabi shigo, to sai kama dibi, sai ya gano mai shan sigari, in ya ɗauke shi bai sai ruri, sai na annabi shigo.
Yana gani ne. Yana saurare
Wai annabi ka za ka tuwon garwa ƙaraci. Don Allah wa mai abin da ba yana ba, ko ni ya san yawan ga ɗan iska.
Wallahi.
Wallahi ko ni ba san abin da ka tsinta ga katun masu aka ce ko wani ɗan iska mara imani. Kuma ka taɓa jin ɗan ɗariƙar da ya mai raddi guda? Ƙaryar da yaka shararawa da an ya ga haske ya shigo isa babu sai gida nai. Wai kawai kullum yana gwada mutane shi maliyan Allah na. Wallahi wannan washi shi dan ne, ba shi ba rahaman Allah, kaskatacce, la'anatullahi alaihi mutadawatara. Wani dan ne kai mai raddi. Kuma ƙaryar da yake lemawa ko hissan wa ma'anan kowa gada ƙarya ta yi, amma kuma shikenan duk da mai dan makarin ga wata rana dan dama dama makarfi wancan limamin Abuja, baka je tare ya farfesa ta ƙarya ba.
Bakari.
Ya ce wai wani musu cikin awa nawa na duka da sauke Qur'ani, minti 30 ya sauke Qur'ani. Kai wani ko annabi ya hakan ga da kai na shi dan Qur'ani? Ina aya inda annabi ya karanta Qur'ani minti 30 ko hadisi? No science. Amma duk wanda takwallan ɗaya da sabbatun su ba kaje su yi radi, ba kaje su yi magana. Allah ya sauka mana. Kuma waɗannan duk ba rena Qur'ani na da hadisi annabi da kowaye.
Sai ku.
Sai ku. Akwai wani katon ɗan ɗariƙa Kano yana zaune, ya shiga cikin gida ne, ya bar murdi ne baya ba waje. Can da ya hito sai ɗora ba iska hannu. To na gode, na gode, Allah ya tsare, na gode, Allah ya tsare, na gode, Allah ya tsare, na gode, Allah ya tsare.
Ya kama haka.
Haka dai yake na gaisawa. Sai na ɗaya to zauna, suka ce Allah ya taimaki shehi, mun kana gaisawa ba magana ana gaisa su. Ya ce annabi na da Abubakar da Umar da Ali suka mun gaji yara da sun manu wannan wannan ga da iska. Yanzu don Allah wannan girma annabi ne? Annabi ka ma zala kai, what do you mean, idiot? Kawa duk wannan yanzu ba walaƙanta annabi ne ba, kuma wannan san annabi ne. Daga ina annabi ka ma ziyara? Who are you? Kai kawa annabi ka ma ziyara? Allah ka sauka mana. To wannan barnar tsohuwa ta tun daga maɓarnata su na uwayensu na jiya.
Za ka bar su su bata gari, kun bar yan izala sun haka kowa to a kashe in akwai mai kashe. Allah ya sa mu gane. Su barka wa yadda raka wa ahlinta, su barka da allolinka, ya da uka anta wa ahlinta, su barka da kai allinka, wa yanha anka, suna hani a bar biyarka, wasu dunan nasu antiba'ika, suna kange mutane ga biyarka. Qala fir'auna mujiban lahum, sai fir'auna ya gaya musu ga ansa, bi annahu sayada'u bani isra'ila ma'a Musa, zai bar Isra'il tare da annabi Musa, amma shi ko sai ya ga abin da bai so gare su, bi halin la yamunu biha, zai basu cikin halin da ba su kuma cin nasara, ba su karuwa, kullum sai na kasi suka samu. Wa ya amana fir'aunu qaumahu, sai fir'auna ya ba jama'a ta tabbacin aminci. Wai rusa gwamnati an kare gwamnati, kana magana da haka za shi Allah ya kare gwamnati kwanaka suka rage, amma zai tsara al'umma ce bi za'amihi. Sun madarabahum, sai ba su misali, yaji sadaqatul abna'ahum, ai dukkan al'umma maza na a ƙarshenta, in ana yaƙi su maza ka yi, to duk an ka haɗa namiji bani Isra'ila a kashe shi. Wa nastahayi nisa'ahum, amma mu bar ƴaƴansu mata su te mana bauta da dafa abinci, mu yi zina da su, mu sha abin da muka so da su. Ai nastabqihinna, mu bar su, wala naqtuluhunna, su mu kashe su. Wa idza fa'alna zalika, in mun hakan ga, amanna min kasratihim, mun tauye zaman su samu mi su yawa. Wa kunna mustakhdimina li baqihim, sai mu dora wanzar da wasu kannan raye su zama masu yin hidima. Kaga in mun kashe su gaba ɗai, to za mu wayi gari masu yi mana da shan ice, masu mana faskare, masu dawa abinci, masu kai, babu masu mana hidima. Wa musakhirina lahum ala ma nasha'u, kuma za mu hore su ga duk abin da mun ga so mina amali ga aiki, inda duk muka so su ba su da ƙarfi.
Kuma.
Don kuwa inna fawqahum qahirun, mu a saman su masu iko, mun rinjaye su, ba kowa bane, kaskantattu ne.
وخروج لهم.
La khuruj lahum fi hukumina, ba su iya fita ga abin da muka kunta musu, wala qudratu, wasu da iko. Wa hadha nihayatul jibrut, wannan shi a ƙarshe ga kangara. Ka faɗa kuma ka cika bakinka, ku adda ƙarfi iko, muna isa a makale, muna isa a kashe ka. Wa utun wa kaswatan, da kangara da jin kai min fir'auna fir'auna. Qala Musa liqaumihi.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Da labari ya kawo annabi Musa alaihi salam na shirye-shirye da tanade-tanaden fir'auna gare da jama'a tai, annabi Musa kalla maganar imani da ilimi da maganar tatsuniya da hauka da jin waccan magana ba tsari, iyaka izza aka gwadi akwai iko da kangara. Sai Musa ya tare jama'a ta yake ce musu, qala Musa liqaumihi, Musa yana faɗa ga jama'a ta muwasiyan lahum hazihi hala, yana yi musu wasici ga wannan hali suka shiga samu kansu, allati la yaqdiruna ma'aha ala shay'in, wanda ba su iya maganta ko ta fuska, wala muqawamatun, ba su iya tona hito, illa bi muqawamatin ilahiyya, sai da hito na hito na Allah. Shi Allah da ma guda yana yin rusa duk abin da akwai. Allah yadda ka rusa gwamnatin Fir'auna ba zato ba tsammani, Allah ga Fir'aunan Najeriya, Allah Fir'aunan Najeriya ka rusa mana shi yadda bai tsammani. Allah kai mai kariya da bai tsammani ba. Allah tanadin da duk aka shirya na kuɗi da na tanadi da na waye da waye, Allah ka rusa su inda ba su tsammani da su da duka. Wasti'anatin rabbaniyya, da taimakon Allah Ubangiji. Wasta'inu billah, ku nemi taimakon Allah, ita madu alaihi, ku dogara ga Allah, ku bar damuwa da zancen da yake faɗi, ku dai dogara ga Allah. Shi mai imani kullum abin da aka so nuna a koma ma Allah, a dogara gare ku, dogara ga Allah fi jalbi ma yanfi'ukum, ku yi ta ƙoƙarin ku jawo abin da ka amfanin ku, wadda fa'in ma yadurukum, ku tunkuɗe abin da ka cuta muku. Wasiqu billah, ku amintu da Allah, shi da ya ba ku aikin ga zai muku kariya, annahu sayatimmu amrakum, wannan al'amarin naku sai ya cika. Amma dai abu guda, fasbiru, ku ɗauki haƙuri, alzimu sabra, Ku lizimci hankuri ala ma yahillu bikum, ga duk abin da ka faru barku na masibu da damuwa da bacin rai. Muntazirin farja, ku yi sauraron ji yayi damuwa. Inna ardallahi, inna ardalillah, wannan ƙasa ta Allah ce, ba ta Fir'auna ba ce, ba ta wani duk ɗan damfara ba ne da ya sai ƙuri'an mutane ya mai da bayu mutane bayu. Kullum raba na bai ƙarewa. Ƙasa ta Allah ta Allah ya ƙwaci ƙasa ga azzalumai. Allah ka mai da azzalumi gidansu cikin ƙasƙanci da walaƙanci. Laysa li fir'auna, ba ƙasar fir'auna ta ba, wala li qaumihi, ba ta jama'a ta ba, hatta ya tahakkamu fiha, balle su hukumta yadda za ta tahi. A'a, suna dai faɗa ne. Yurithuha man yasha'u min ibadihi, Allah na gane da wannan ƙasa da wanda su cikin bayansa. Shi Allah ba dole ba ne ya ba masu imani, amma kuma kar ka ɗauki cewa don kana kahirci ka kanka da mulki kamar bai karyawa. Allah na iya an shewa ya ba masu imani. Allah ka ceci Najeriya ka ba masu imani ita, masu tausayi, masu jinƙai, masu baɗan lahira da mulki. Allah ba masu da duniya ba. Allah duk wanda ka san mulkin gai in ya sami baɗan duniya za shi, Allah ka haramta mai shi. Allah wanda in ya samu zai biɗa lahira da wannan mulki, yawa al'umma sauƙi da sauwaƙawa da adalci, Allah ka mu da shi. Shi Allah yudawiluha bainan nas, Allah na jujjuya duniya ne ga hannun mutane, yau ga wanga, gobe ga wanga. Yanzu dai Najeriya ta hashe kaɗin cikin kahirci, Allah ka canza ta zuwa ga imani. Ala hasbi mashi'atihi wa hikmatihi, Allah na canji gwargwadon mashi'atai da hikimatai. Walakin aqibatul lil muttaqin, ƙarshen dai al'amari duk yadda aka buga aka raya, masu imani su ne a da kyakkyawan ƙarshe, sai su yi nasara. Don haka ba Fir'auna Musa bai gaya musu dole Allah bai ba su nasara ba, amma dai walakanta Allah ya bar addinin masu imani su a kare da su, a walakanta su, babu shi babu addinin su. Allah ka yin wannan. Amma mulki na Allah ne, in ya so sai ba su, in bai so ba ya ba wasu, amma dai Allah bai bana a walakanta bayansa. Fa innahum in imtahanu muddatul ibtila'i min Allah wa hikmati, in an ka jarrabe su wata jarrabawa ta daga Allah ya jarrabe su, su yi hankuri za ta kau. Fa inna nasara lahum, haƙiƙar nasara tana ga hannunsu. Don ku wal aqibatu hamida, ƙarshe kyakkyawa na ƙwarai, lil muttaqina, yana ga tsoron Allah ala qaumin da jama'a su. Wa hazihi wazifatul abd, wannan ita ce aikin bawa. Shi bawa duka yake shiga cikin wani hali, to ya koma ma Allah, ya sa ma Allah ido, shi abin da yake iyawa shi ya roƙi Allah abin da yake ƙarfi ne.
Na'am.
Wa annahu inda qudra, lokacin da yake da iko, shi abin da yake an ya fa'ala min asbabud dafi'atin an azal ghairi. Kai in kana da iko, kai abin da zaka iyawa naka, dalilan da zaka bi su tunkuɗe ma cutar matuci da zamban mai zamba, kai naka. Kamar yadda wasu muka cewa sun yi zaɓe sun gaji, a'a, an gama da kaya. Dama 'yan siyasa mu yaudara ne, macuta ne, suna yaudara muna, ba su yi muna abin da ka ga yanzu an sama kasala, ka zaɓuwa ne ba ga unhwani ne ba, ka kuma zaɓen wani ba ga unhwani ne ba, to kai ka bar zaɓen. To dama ka suka so kuna ƙaurace mu akwatin zaɓe, to sun mai da kansu da su da 'ya'yansu masu mulki da wanda suka so. Don haka kawai ba a ko zaɓen ba a yi, don sun san ko an yi zaɓe suna iyaka a haida akwatin duniya ɗan sa zaɓe, a zo a ciccika a ce an kaɗa. Yanzu wannan baka da misali, shekaran jiya da ya faru zaɓen share fage na jam'iyyar huwa, kashi 90 na al'umma ba su tafi na wannan zaɓe. Akwai ruhar da aka ban labari mazaɓa ta lokacin ta ɗan kansila, waɗanda suka je su mutum 30 ba, amma haka aka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, 30, ɗaya, 40, 50, 100, sai haka an kai hanka samu su 30 ina ka ta'addadi.
Kan bai da sun kai lamba ɗin da sun ka ba INEC su miliyan 9 na da wani abu. Amma miliyan 10 da wani abu sun ka zaɓe shi.
To kaga akwai hauka.
Su haka na aka yi.
Kaga hauka a ƙasa hauka hauka, kuma kowace lamba ɗin kasan ta ƙarya ta.
Eh, kuta ƙarya ta kuma.
To kuma yanzu an ƙara wata ƙarya bisa ga waccan.
Rashin hankali wai sai sun kauce.
Wai duk ƙara mutane na dan Allah ƙari aka samu. Ah, ai wallahi ko uwa ta adana ta ce fatan gana ƙara ta ƙara kai.
Ko uwa ta ce mai kullum jama'a na ƙaruwa fatanka, tana gaya mai ƙarya da shi ya sani, ita ta sani.
Sosai da
Shi ya sani wallahi ƙarya ta.
San ba su wallahi.
Ah, Allah ya sa mu gane.
Amin.
Don haka ila ayi halin, kar ka damu da cutar mai cuta, dage ka biɗi gaskiyar haƙƙinka, kuma ka nace sai an yi gaskiya. Tun ana yaudarar har sai an kai ba a wata yaudara wallahi.
Wallahi.
Tun ana buga muku sai an kai ba a muku muku. Wannan yana cikin abin da ya jimurar da shugaban ƙasar ga ta kusa gare ku, ni sunanta ƙasar ga Kamaru, da suka ga ba a mulkin adalci sai suka jaye ma akwatin zaɓe, ba su zuwa, sai kawai rungon zaɓe a ce ɗaya an cika shi ko shi na ci. Amma bana da suka yi zaɓe, da sun ka fito zaɓe, wannan zaɓe da aka yi shekarar da ta gabata, sun fito iyaka fitowa, sun ci majalisa, sun ci shugaban ƙasa, an sa ƙarfin mulki, an ce an yi sanarwar ƙarya ba komi, amma a kuma yi baɗi. Tun ta ƙarya na ƙaryatuwa sai an ga ba wani ƙarya wallahi. Amma da zarar kun ce ba ku yin zaɓe, to ba imani na kan biya ba, kun ba taimakon Allah na al'umma na kai ba, sa al'umma cikin bala'i na ƙara su.
Wallahi an gama. Sosai malam.
Ku fito zaɓe, ku kaɗa, ku kasa, ku raka, ku tsare. Ba haka sun ka ba da sako ba zuwa wancan lokaci shi aka fi ɗin wancan tsohon huwa ha. To ku kasa ku rage, lalle sai an faɗa mana wanda ya ci. Su ko manyan da asama su ku su tare duk wata kowar cuta da yaudara a sa ido. Don haka mal'amar yake kai mana shi abin da aikin ɗan adam an ya fa'ala min asbabin dafi'a an azal gairi. Kai naka aiki, abin zaka tunkuɗi cutar waninka, ma ya ƙazuru abin da ka iko kai ne wa inda al'ajazi, amma abin da ya ƙarhinka an yi su ka yi hankuri, wa yasta'inullah, ka nemi taimako Allah, shi ko Allah ta shiga. In kai naka bar ma Allah, fa yanzuru faraja, za ka yi sauraron ka gari yayi wa damuwa, Allah zai kawo mafita. Allah, muna cikin damuwa ta kai makura, Allah ka mana mafita. Allah, wannan ƙasa, Allah ka ga halin da take cikin ta. Allah, muna cikin ƙasƙancin shugabanci. Allah ka yaye mana Najeriya shiya.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo mana shugabanni adalai, wa'anda manufarsu al'umma ba abin al'umma ba, wa'anda manufarsu gyara ƙasa ba ɓata ƙasa ba, waɗanda manufarsu alkhairi ga ƙasa ba sharri ga ƙasa ba. Allah, duk inda suke, Allah koro musu, kawo mana suwa. Allah, wanda aka san haka, Allah ka kawo mana shiya. Allah, abin da kuɗi sawaba, Allah ka ba mu lada, kura kuri Allah shi gafarta mana, bukatun mu ƙanana manyan Allah shi biya mana, haɗu mu daga Allah ka saya mata albarka. Uwaye mu rayu da matattu, Ubangiji Allah ka saya musu, ka gafarta musu, ka musu rahama. Mu da an rayu, Allah ka ba iko ayyuka kyawawa, ka ba mu iko yi don ka da neman dakka ƴaƴan da ka ba mu, matasan mu yare da ƙanana da manyan, Allah ka shirya mana su, ka sa musu albarka. Waɗanda aka shirya, Allah ka tsare musu shirya su, waɗanda shi ɗan ya hisga, Allah ka taro mana su, aka bi da su akan hanya. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa a wannan ƙasa. Ɗan uwa da ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya. Alhaji Halliru da ba da lahiya, Allah ka ba shi lahiya, da Abdullahi Bala, da kuma wannan Musa Wurdu aka ce ko, da Abdullahi wannan Abakar, shi ma ga hina, alhamdulillah, shi karan jiya mun yi bayani ne, kuma yau Allah ya sa ɗaura ya taho, Allah ya ba shi lahiya, da sauran bayan Allah daban-daban. Akwai kuma wata mata gidan aure, ta ma ba ta lahiya. Akwai bayan Allah da daban.